Gaba game da falalar iza zulzulati, an karɓo daga Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala lirajulin min ashabi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma wani mutum daga cikin sahabbansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, hal tazawwajta ya fa ya wani kai aure? Qala la wallahi ya rasulullahi, ya ce a wallahi ban yi aure ba ya manzon Allah. Wala nan ya ce wala, amma abin da a daidai wa ma indi ma atazawwaju bihi, ma ce ba la ba. Me hana ma aure? Yace wa ma indi ma atazawwaju bihi, banda abin da zan aure da shi ya rasulullah, banda abin da zan aure da shi. Ana aure babu ko ɗari? Ba yi. Ana yi. Ana aure babu ko ɗari? Talaka yana aure, wanda bai da ko ebbe yana aure sosai yana yi. Kun manta da hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi wanda Imam al-Bukhari da Muslim na fitar? Eh? Ah, nan ƙasar gaba mabiya manzo Allah ba ne. Sahal ya ce wata rana muna zanne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata mata ta zo inda annabi, ta ce ya Rasulullahi, in kana bika hajatun ahabu laka nafsi. Ya manzon Allah, in kana da buƙata na bayar da kyautar kaina gare ka. Sai manzon Allah ya kalle ta da sama har ƙasa, sai ya noce kai, bai ce ko ƙala ba. Sai wani mutum ya miƙe cikin sahabbai, ka san gari da yawa ma ya bai cin kansa ko? Sai wani ya miƙe cikin sahabbai ya ce ya Rasulallahi, in baka da buƙata ni ina da auren me ita. Likulli saƙiɗin laƙiɗin. Sai manzon Allah ya ce to kawo sadaki. Sai ya ce wallahi komi bani da ya Rasulallahi. Ya ce tafi gida ka nemo ko da zobe na bakin. Ya ce ta gida ka nemo. Ya ce wallahi komi babu gidan na ya Rasulallah. Ya ce tafi ka nemo ko da zobe na bakin ƙarfe, zobe wanga earring, ba earring ba, zobe ring. Nawa zobe yake? ₦100. Ɗari dai, bari mu aje ₦100. Ya ce ta haka nemo ko da zobe wanda za a bata, wani abu dai tangible wanda za a bata matsayin sadaki. Kaga ashe sadaki ba sai da kuɗi ba. Duk abin da Allah ya gafarta mai Izziya, ya ce duk abin da ya halatta a mallaka a yi amfani da shi, ya halatta a yi sadaki da shi. Ya halatta a mallaki giya, ashe ba a sadaki. Ka ɗauko katan 10 na giya ka ce ga ba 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 a sadaki da giya. Ya halatta a mallaki aladai ko kare, ba halatta a mallake su ba ko? To ba a sadaki da alaga. Aladai nan 100,000 an ka sai da 20 na ba ta yi matsayin sadaki, ba a sadaki da aladai, don ga shari'a ba a mallakarsa. Amma ya halatta a mallaki zobe, ya halatta a mallaki zobe. Duk abin da ya halatta a mallaka kuma a yi amfani da shi, ya halatta a yi sadaki da ba sai kuɗi ba. Mun samu wani wanda sadaki tafin gari, ya ci ku tafi ne da gari ya ba ta hambuɗa, shi ne sadaki. Tafi guda na gari, kamar garin kwaki misali, ya ba ta afa, shi ya sadakin da kuma ta ce ta yadda. Akwai wanda an ka biya sadakin ta da slippers, waɗannan ordinary slippers na alain slippers, ita ma ta karɓi slippers matsayin sadakin ta. Amma yanzu ka ga sadaki dubbai babu iyaka, gashi nan aure ya zama musiba. Kuma yanzu ba sadaki ɗaya ba, sai kun yi akwatin ne, sai kun yi I see I love, sai kun yi kayan me, sai kun yi jagiranwa. Matasa suna nan suna faɗa da I see I love. Nace da waɗanne za ku yi kuna wahal da kan dole sai ka yi. Ina ake I see I love? Gidajen 'yan gargajiya. Kana zuwa gidan ahli sunna ce sai ka kawo I see I love. To ku ta gidajen ahli sunna ku yi aure mana. Ga ahli sunna nan kun kiya, kuna can kuna neman 'yan gargajiya masu. In ka ga an yo akwa sai ka aji shago za a buɗewa. Yanzu abin ya zan shegantaka, har da rago da mi duk aka gama da kukunan kaji. Wai duk da shegantaka ce, izgili ne ake yi. Shari'a bata san komai ba ga aure illa sadaki.
To shine manzon Allah ya ce tafi gida ka nemi koda zobe na bakin kare wanda za a bata matsayin sadaki. Ya tai gida ya buga sama ya buga ƙasa bai samu komi ba ya dawo. Ya ce wallahi manzon Allah gidan nan ko zobe na bakin ƙarfe babu. Ku na ce naira 100 yake. To ko abin da ka naira 100 babu gidan nan. Subhanallahi. Kuma yadda mun ka san sahabbai da son juna, inda akwai mai iya biya mai sadaki lokacin nan mun san wannan cewa manzon Allah zan biya. Kowa yayi shiru, ya nuna kenan duk tashin annabawa sun kai ran nan. Eh? Sai mutumin nan ya zauna. Can haushi ya cika shi, sai tashi ya tafiya ta. Sai annabi ya ce a kira shi. An kira shi, ya ce ka haddace wani abu na ƙur'ani? Ya ce eh. Mi ka haddace? Ya ce ina da sura kaza da sura kaza. Ga wata riwaya na haddace suratul baqara da ali Imrana. Kana karanta su da kai? Ya ce sosai ko ya rasulullah. Ya ce to na auren ma ita akan abin da ka haddace na ƙur'ani, in kun ka taya karantar da ita. Me ya sadakin ta? A karantar da ita ƙur'ani. Shikenan. Kuɗi ne ko abin kuɗi? Ba kuɗi ba ne. Matuƙar ta ce ta yarda shikenan. Ina fatar kun fahimta. Don haka ana sadaki ko babu ko ɗari. Irin abin da uwaye ke in an ka zo da mi ya zo sai a ce wallahi ƙasa ya zo. Oh, ko malamin makaranta na ci to mi ya ci mi ya bata. Malamin makaranta. Amma an ce accountant ne, sun san suna sata. Kage rashin gaskiya ake nema. In an ka ce ustazu ne sai a ci, sai a tsuki. Me aka yi da ustazu? Da jallabiya ke ƙaƙa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kun ka yadda da addinin sa da ɗabi'unsa ya zo muku auren mishi, kada a tsaya la'akari da dukiya. Dukiya al'amari ne na Allah. Mutum nawa ba rawar haka bai da ko ɗari bana Allah ya wadata shi. Mutum nawa ba mawadaci ne amma bana ya tsaya ce. A to ashe kenan in an ka ce to yanzu da za a bashi kuɗi gare shi, an ka yi auren shekara guda, shekara biyu, shekara uku sai ya tsaya ce, to sai ta fita. Don haka ba la'akari da wannan wurin aure ya ko musulmi. Addini ake la'akari da shi da akhlaq, ɗabi'u. In an san yana neman mata kada a bashi aure, in ko yayi kuɗin ɗan tata. In an san yana luwaɗi, ɗan luwaɗi ne, ko alama ka a bashi aure. In yayi kuɗin wa kada a bashi aure. In an san mashayi giya ne ka a bashi aure, ɗan giya. In shi shugaban ƙasar Najeriya inda yana shan giya ka a ce ba a baka, don mi? Saboda giya hake sha. Sai ce ashe giyan nan na kasa ce, jo aure ni zo da an ka ce giya ni ka. To Allah da yau in dai ita ka jami'in nan, Allah da yau na tuba. An yi jihadi ko ba a yi ba? Amma an ka ce babban mutum ne a bashi, ka a yi la'akari da giyar da yake sha, kaga ba a taimake shi ba, a taimaki addini ba. Ce ba a baka. In an san dan caca ne ka a bashi. Haka duk dai in an san dukan mata yake kada a bashi. Da dai sauran miyagun ɗabi'u, duk abin da miyagun ɗa. Amma in an tabbatar da addinin sa lafiya lau yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, ba ɗan to ka gani, duk dai ɗariƙoƙin nan na ɓata bai ko guda. Musulmi ne ahli sunna mai aƙida tabbatacciya wanda an ka samo cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah akan fahimtar salafun as-salih. To wannan kuma ga ɗabi'u na ƙware a bashi. Arziki na Allah ne. In yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadli. In koda sun zamo talakawa inji Allah, ma'aurata koda kun da an kai aure suna talakawa, Allah shi zai wadatar da su daga falalarsa. Mutum nawa ko da ya aure gidan haya yake? Gidan haya ko gidan aro. Amma yanzu gidansa yana daga cikin gidajen da ake nuna ake kidan yawa cikin gari cewa babu gidaje irin su. Ya wadata, yanzu ya hita da haya. Allah ya wadata shi, yau gidansa yana cikin manyan gidaje. Ba al'amari ne na Allah ba. Ka gani. Mutum nawa sanda an kai aure yana cikin wadata, kila kansila ne na local government, ko chairman ne, ko dan majalisa ne, ko kwamishina ne, ko SA, ko minista, ko da an kai aure. Amma kuma bayan 'yan shekaru gwamnatin su ta ƙare, ya koma goro ko abin sayi. Daidai da gidan da ake ciki ya sayar, sun koma gidan haya. Kun taɓa gani ko ba ku taɓa gani ba? A faɗa muku. To.
To in ya talauce kashe auren za a yi, kuma ga ɗaya an samu. Don haka ba la'akari da waɗannan duka ya ku bayan Allah. To Allah ya shiryar da mu. To mu koma ga karatunmu, ina yake? Ina mun ka tsaya? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin min ashabi, manzon Allah ya ce mu wani mutum da cikin sahabbansa, ya ce mai hal tazawwajta ya fula, ya wani kaya aure? Qala la ya rasulullahi, ya ce wallahi ban yi aure ba ya manzon Allah. Wa ma indi ma atazawwaju bi, saboda ban da abin da zan yi aure da shi. Qala, sai annabi ya ce mai alaysa ma aka qul huwallahu ahad, ashe tare da kai babu qul, baka haddace qul huwallahu ahad ba? Qala bala, ya ce eh na haddace ta ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce thuluthul qur'an, to qul huwallahu ahad ɗin nan da ka gani tana daidai da sulusin qur'ani, 1/3 na qur'ani. Qala, annabi ya ce alaysa ma aka idza jaa nasrullahi wal fathu, tare da kai babu idza jaa nasrullahi wal fatahu, wal fatahu, suratul fatah kenan ko? Baka haddace idza jaa ba? Qala bala, sai mutum ya ce eh na haddace ya rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce rub'ul qur'ani, ita ko idza jaa tana daidai da 1/4 na qur'ani. Eh? Qala, sai annabi ya ce alaysa ma aka qul ya ayyuhal kafirun, babu qul ya ayyuhal kafirun tare da kai? Qala bala, mutum ya ce eh akwai, na haddace qul ya ayyuhal kafirun ita ma. Qala, annabi ya ce rub'ul qur'ani, ita ma tana daidai da rubu'in qur'ani. Qala, annabi ce alaysa ma aka idza zulzilatil ardu zilzalaha, tare da kai babu idza zulzil, baka haddace idza zulzilati ba? Qala bala, ce na haddace. Qala, ya ce rubu'ul qur'an, tana daidai da rubu'in qur'ani. Tazawwaja tazawwaja, yayi aure yayi aure. Me ma'anar wannan? Ashe kenan babu talauci ga duk wanda Allah ya ba ilimin addini. Ba talaka ba ne, yayi aure tunda ya mallaki waɗannan surorin. Ka te ka nema in ko da baka da ko ɗari a yi sadaki ka biya ta da karantar da ita waɗannan surorin, da kuɗin da za ka bata da karantar da ita waɗannan surorin wani fa'ida gare ta. Don ko baka da ko ɗari ka ce ko ƴan biyar banda, amma dai alaran nake. A ɗaura mai aure zan karantar da ita ƙur'ani, shikenan ya halatta. Liman ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ba su yadda don me? Ka karanta musu hadisi. Hadisin Sahal ibn Sa'ad yana nan. Laqad ankahatukaha ala ma ma'aka min alqur'ani, na auren ma ita. Ga wata riwaya tazawwajtukaha, na auren ma ita. Ga wata riwaya mallaktukaha, na mallaka ma ita. Ala ma ma'aka min alqur'ani, ga abin da ta da kai na qur'ani. Duk ga annabi yayi. Ko ba ahli sunna kuke ba? To shikenan, ahli sunna kuke, ga sunna. Sannan yau insha Allahu ta'ala ko da baka da, in ka bincika cikin ƴan uwa ahli sunna ba a rasa mai biya masa sadakin nan. Tunda yanzu yana da bambanci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kaga akwai wadata ko? Madalla, ga ba da ma suna ai da ka sallama mai. Duk sadakin da bai wuce 100,000 ba yana iya biya ma. To kuma suna da yawa irin su. Akwai ba da masu, akwai wa, amma bare mu kaɗin ba da sunayensu a kama sallamo musu. Kaga text. To Allah ya shiryar da mu. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce, an Salma ibn Wardan, an karɓi wannan hadisi, rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, an Salma ibn Wardan, daga Salma dan Wardan, an Anas, daga Anas dan Malik. Wa qala Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau, anna lahul husni. Intaha. Wa qad takallama fi hadha alhadith Muslim, Imam Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahimahullahu, yayi maganganu game da wannan hadisi fi kitabit tamyiz, cikin littafin sa Kitabut Tamyiz. Wa Salma ibn Wardan din da ya ishara, Tirmidhi ya ishara game da shi, ya til kalamu alayya, magana za ta zo akan sa insha Allah ta'ala in Allah ya so. Imam al-Albani ya ce ƙarshen al'amari da huffa sun tabbatar da cewa Salmatu ibn Wardan ɗin nan da ifi ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi, bai tabbata ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai babi na ƙarshe yau ya ce at-targhib fi qira'ati al-hakum takathur.
Wannan babi shi ko babi ne mai kwadaitarwa dangane da karatun Alhakumut Takathur, Suratul Takathur. Ko ya ce an Ibn Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alla yastati'u ahadukum an yaqra alfa ayatin kulla yawmin? Qalu wa man yastati'u dhalika? Qala amma yastati'u ahadukum an yaqra Alhakumut Takathur? Rawahu al-Hakim an Uqbah ibn Muhammadin an Nafi'in an Ibn Umara, wa rijalu isnadi thiqatun illa anna Uqba la a'rifuhu. Hadisin mu mai nuna mai kwadaitarwa dangane da karatun Suratul Takathur, Alhakumut Takathur, an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Allah yastadiu ahadukum, e ɗayan ku baya samun ikon an ya ƙara alfa ayatin, ya karanta aya 1000 kullu yawmin kullun. Ɗaya da cikin ku ko musulmi baya samun ikon karanta aya 1000 kullun. Qalu, sai sahabbai sun kace, wa may yastati'u zalika, wa ka iya karanta aya 1000 kullun ya manzo Allah? Sun yawa. Aya 1000 duka Qur'anin aya nawa ne? 6,200 da yan kai. To annabi ya ce ɗaya da cikin ku baya samun ikon karanta aya 1000 kullun. Sai sun ka ce wa ke samun ikon haka ya manzon Allah? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma yastadiu ahadukum, e ɗayan ku baya samun ikon an ya kara ya karanta Alhakumut Takathur. Kenan Alhakumut Takathur tana daidai da ka karanta ladatta, yana daidai haka karanta aya 1000. Muna tare? Sai ya ce rawahul Hakim, Imamu Hakim ya ruwaito shi, an Uqba ibn Muhammadin, daga Uqba dan Muhammad, an Nafi'in, daga Nafi'u, an Ibn Umar, daga dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Wa rijal isnadihi, kuma rijal ɗin isnadi ne thiqatun, amintattu ne, illa anna Uqba, sai dai Uqba ɗin can, Uqba ibn Muhammad, la arifu, ban san shi ba. To wanda baka sani mi suna ne? Majhuli. To isnadi da majhuli kuma aka ce ma rijalu isnadi thiqatun. To sai dai in kana nan dukkan su qatun ne illa Uqba ibn Muhammadin, shi kan majhuli ne. To akan wannan majhuli da a cikin isnadin an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi, shi ma bai inganta ba, da ifi ne. Allah ya ƙara ba annabi tsira da aminci. To kuma da nan muka kai ƙarshen wannan babin ko akwai lokaci mu wuce ko yayi? Eh, lokaci yayi, a bari haka nan ko? To madalla. To kun ji falalar waɗannan surorin ko, da hadisan da sun ka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Kullum huɗu ba ta gare ku, duk abin da bai tabbata ba na hadisi kada ku yi aiki da shi. Ba aiki da hadisin da bai tabbata ba. Don me? Saboda gudun wa manzon Allah ƙarya. Don an ce manzon Allah ya ce kuma ba tabbata annabi ya ce ba. To ka gani, to don me ba a son awa manzon Allah ƙarya? Domin gudun fadawa cikin wa'idin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya tattali mazauninsa daga wuta. Ma'ana zai shiga wuta ya daɗe, don haka shi tattali. Kamar yanzu zaka tafi unguwa a ce to wani ka fai tattali don ka san ba gobe zaka dawo ko banda gobe za a daɗe. To haka manzon Allah ke cewa zai shiga wuta ya daɗe, don haka shi tattali na shiga wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Don haka duk abin da bai tabbata ba na hadisi to baya halatta a yi aiki da shi. Iyaka in an rubuta sai mu karanta tunda ba za mu ƙetare shi ba, amma kuma ƙa'ida ce a yi bayanin abu kaza bai inganta ba. Wanda an ka faɗa maka ga shi an ɗauke nauyi. In ka tai can ka faɗa mu wani kai ko baka faɗa mai bai inganta ba, ka ci amana. Allah ya shiryar da mu. Allah ya sa muna albarka ga abin da muka karanta. Abin da na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.